بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau ma ina tare da ɗaliban tsangaya madaidaita masu haddan Alƙur'ani, inda yau za mu yi quiz competition akan tambayoyi da ya shafi Alƙur'ani. Idan kuka kula, muna da ɓangaren mata kuma muna da ɓangaren maza. Kowanne daga cikinsu 'yan group ɗin gaba ɗaya suna representing group ne. Akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza. Kuma muna da tambayoyi guda 30 da za mu tambaye su. Kowane group suna da iko, suna da dama, afwan, suna da dama su zaɓi tambayan da suke so daga na ɗaya har zuwa na 30. Suna da second 30 su ansa kowane tambaya. Sannan kuma muna da kyauta a nan da za mu ba wa duk group ɗin da suka ci. Nan kuɗi ne kimanin naira miliyan 2, 2,000 kenan. To masha Allah. Kafin mu fara, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu, ina fata kun shirya, su gabatar da kansu a gurguje saboda kuna da yawa, kar wannan ya ɓata mana lokaci. Malama, bismillah.
Sunana Aisha Muhammad. Sunana Fatima Suleiman. Sunana Amina Adiba.
Sunana Maryam Abdullah.
Sunana Bilal. Sunana Fatima Yusuf. Firdaus Abbas. Amina Sulaiman.
Masha Allah.
Sunana Abubakar Ali.
Sunana Hussein Muhammad. Sunana Abdullah. Sunana Alami Ismail. Sunana Muhammad Shaid.
Sunana Adam Suleiman.
To masha Allah, dukan ku muna farin cikin kasancewa tare da ku, kuma waɗanda kuke kallon mu daga gida muna farin cikin kasancewa tare da ku. Yanzu za mu fara quiz ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Ina fata kuma kun shirya, kuma ku yi musharaka da mu daga gida. To tambaya na farko, wa za mu fara ba wa dama? Bari mu fara ta hannun dama ko? Bari mu fara ta hannun dama. Mata, ku zaɓi tambaya. Malama, ki fara zaɓa muku tambaya. Tambaya na nawa?
Na biyu.
Tambaya na biyu. Tambaya na biyu, ku saurara da kyau, wanda ta sani ta ɗaga hannu ta ba da ansa. Sau nawa kalmar Alƙur'ani ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma? Na ɗaya, sau 67. Na biyu, sau 68. Na uku, sau 70. Masha Allah, Malama Baila'u, kuna da maki 2. Za mu je ɓangaren maza. Tambaya na nawa kuka zaɓa? Tambaya na ɗaya. Tambaya na ɗaya, ayoyin Alƙur'ani mai girma guda nawa ne? Na ɗaya, 6,023, 6,002 da 36. Na biyu, 6,006 da 16. Na uku, 6,002 da 16.
6,020 da 36.
Masha Allah, su ma suna da biyu. Allahu Akbar. To, mun koma ɓangaren mata. Tambaya na nawa kuka zaɓa? Tambaya na huɗu, aka ce wani abin sha ne kuma magani aka ambace shi a Alkur'ani? Na ɗaya akwai kankana, na biyu akwai zuma, na uku akwai madara. To, na bata ne saboda ita ta bada tambayan. Su ma sun ci tambayansu na biyu, suna da biyu. Maza, tambaya na nawa kuka ɗauka? Tambaya na uku, kai ne mai faɗa. Tambaya na uku, kun yi ittifaki akan haka? To tambaya na uku, abinda na manta ban yi makin tambayoyin da aka. Ok, kuka ce tambaya na uku ko? To tambaya na uku. Kun ji ko? Idan za ku yi magana sai ka ɗauki mic ka yi magana. Kun fahimta? Tambaya na uku. Tambaya na uku ka ce yanzu? Wani abin sha ne ake son shi sosai kuma aka faɗe shi a cikin Alƙur'ani? Na ɗaya ruwa, na biyu zuma, na uku madara. Ka ɗauki mic ka amsa. Amsa mana.
Ko baka ji tambayan ba? Bari a sake. Wani abin sha ne ake son shi sosai kuma aka faɗe shi a cikin Alƙur'ani? Na ɗaya ruwa, na biyu zuma, na uku madara.
Madara.
Masha Allah. Su ma sun ci tambayansu na biyu, suna da biyu. So tambaya na uku, mata. Wani tambaya kuka ɗauka? Na shida? Wace aya ce mafi girma a cikin Alƙur'ani? Ki ɗauki mic sai ki ansa. Akwai ayatul dain, akwai ayatul kursi, akwai ayatul mirath. Masha Allah. To yaya ne haka ake ta tafiya kawai? Maza, tambaya na nawa kuka ɗauka? Kai ne mai faɗa. Tambaya na biyar, aka ce wace sura ce mafi gajarta a cikin Alƙur'ani? Akwai suratul Falaq, akwai suratul Ikhlas, akwai suratul Kautsar.
Suratul Kautsar.
Masha Allah, suratul Kautsar. To, ina so in ji ana ta inda inda fa. Mata, mun koma gare ku. Wace tambaya kuka ɗauka? Tambaya ta bakwai. Wace sura ce ta fi yawan ayoyi a Alƙur'ani? Ke kika ansa, Maryam.
Baƙara.
Masha Allah. Sun sake lashewa. Maza, mun koma gare ku. Tambaya na nawa kuka ɗauka? An ansa tambaya na shida. To tambaya ta takwas. Adadin surorin Alƙur'ani guda nawa ne? 113, 115, 114.
114.
Masha Allah, su ma sun sake la. To ana tafiya ne fa kunnen doki har yanzu. Haka za a ci gaba da tafiya? To, mata, wani tambaya kuke so? Tambaya na 10. Dabba mafi girma a Alƙur'ani, na ɗaya giwa, na biyu ɓauna, na uku ƙaton kifi. Firdausi. To, masha Allah. To, maza, tambaya na nawa kuka ɗauka?
Na 12.
Tambaya na 12? Tambaya na 12? To, sura da tafi ƙarancin harfa a Alƙur'ani. Akwai suratul Nas, akwai suratul Kautsar, akwai suratul Asr.
Suratul Kautsar.
Masha Allah. So, akwai sai tambaya ta shida. Mata, wani tambaya kuka ɗauka? Tambaya na nawa? 14? Tambaya na 14 aka ce su waye ulul azmi a cikin manzanni? Waye za ta ansa? Amina. Sallam, masha Allah, masha Allah. So, sun sake lashewa yanzu ma. Maza, tambaya na nawa kuka ɗauka? Muhammad, kai ne da faɗa? Tambaya na 15. Tambaya na 15 aka ce a wasu surori aka ambace su ulul azmi? Akwai sura Ahzab da Ghafir, akwai sura Ahzab da Fussilat, akwai sura Ahzab da Shura. Muhammad.
Ahzab da Shura.
Masha Allah. Ba ku gyara mun ba, na sa musu shida. Sai an zo calculation a ga shida. Tambaya ta bakwai. Mata, turn ɗinku ne. Tambaya na nawa kuka ɗauka? 22? To, mata sun ɗauki 22. Aka ce sura mai sunan mace a cikin Alƙur'ani. Ai, in ba ku ci wannan ba, duk sai an muku bulala. Bari in baki dama.
Suratul Maryam.
Suratu Maryam. Masha Allah. Tambaya ta 22 ko? Maza, an koma gare ku. Tambaya na nawa kuka ɗauka? Tambaya na 9 aka ce wani harafi ne ya fi yawan maimaituwa a cikin Alƙur'ani? Akwai harafin kaf, akwai harafin jim, akwai harafin alif.
Harafin alif.
Masha Allah. Wannan aiko ni zan iya ansawa. To, tambaya ta 8. Mata, turn ɗinku ne. Tambaya na nawa kuke so?
Ta 30.
Ta 30? A gaishe ku. Maza kamar kuna ɗan tsoro-tsoro ba kwa tafiya da nisa. Ta 30 aka ce surorin Madina an saukar da su a cikin shekaru nawa ne? Aka ce an saukar da su a cikin shekaru 8, an saukar da su a cikin shekaru 9, an saukar da su a cikin shekaru 10, an saukar da su a cikin shekaru 12.
An saukar da su a cikin shekaru 10.
Masha Allah. 10 kika ce ko 2?
10.
To, masha Allah. Maza, your turn. Wani tambaya kuke so? Na 20? Kamar an ansa, ok, ba ansa na 20 ba. Tambaya ta 20 aka ce sura mai sunar ƙabilar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai suratu Ma'un, akwai Quraish, akwai Kautsar. Kabiru.
Suratul Quraish.
Masha Allah. Muna Islamiyya, Quraishawa daga Larabawa suke. To mata, wani tambaya kuke so? Sura, kamar kun tabi na 20 maza ko? Na 20 ka tambaya? To na yi mistake, ba na 20 na baku ba, na baku na 21 ne. Kun yi mun afuwa? To na gode. Mata? Na 20? To 28? To na 28 aka ce wace sura ce aka fara buɗe Alƙur'ani da ita? Akwai suratu Baqara, akwai suratu Ali Imran, akwai suratu Fatiha, suratul Fatiha.
Suratu Fatiha.
Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab. Ai daga jin sunanta ma ko? To maza, mun koma gare ku. Tambaya na nawa kuka ɗauka? Na 20 da? Na 23. To wani sura ne sura mai sunan ƙarfe? Akwai sura mai sunan ƙarfe? Anya? To bari mu ji ko da gaske ne. To aka ce akwai suratul Ahzab, akwai suratu Hud, akwai suratul Hadid. Adam.
Suratul Hadid.
Masha Allah. Kai gaskiya wannan tambayan ya muku sauƙi fa da yawa. Sai ci kawai kuke yi kuna ta lashewa. Har yanzu ba wanda ya wuce mintunan shi ma. Kafin ma lokaci ya yi har an ba da ansa. To mata, namba nawa kuke so? Number 11? Okay, let's see. Me number 11? Aka ce dabba mafi kankanta a cikin Alkur'ani. Akwai kuda, akwai gizo-gizo, akwai sauro. Kowa ya ɗaga hannu. Ko kuma ce kowa ta ɗaga hannu ko? Masha Allah. Tambaya na nawa ne ma? Ok, tambaya ta 11 ko? Kar ku damu saboda naku ba nambobi ne kuka ga yana sama, tare ake tafiya. Kun ji? Maza, na san watakila su Kabiru sun samu damuwa a cikin zuciyarsu, sun ga nasu yana nan, na mata yana nan. Ana tafiya tare.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanzu ne za ku yi na goman ku. To maza, tambaya na 10 naku, wani nomba kuke so?
Tambaya ta 29.
Tambaya ta 29. Okay. Gaskiya wannan tambayoyin sun muku sauƙi da yawa. Aka ce surorin Makka shekaru nawa aka yi ana saukar da su? Shekaru 14, shekaru 15, shekaru 13, shekaru 12.
Shekaru 13.
Masha Allah. Su ma sun ci gaba da lashewa. Mata, tambaya na nawa kuke so?
17.
Tambaya na 17 ya ce surori da suka fara da alhamdulillah guda nawa ne? Guda uku ne ko guda huɗu ko guda biyar? Baila'u. Gaskiya. To, maza, tambaya, wani tambaya kuke so?
25.
25. Aka ce wace sura ce take daidai da uku, ɗaya bisa uku ko na Alƙur'ani? Akwai suratul Fatiha, akwai Falaq, akwai Ikhlas, akwai Nas. Adam.
Ikhlas.
Masha Allah. Sun sake cinyewa. So, tambaya na 12. An kusa gamawa fa, har yanzu ba wanda yake baya. Za a yi kunnen doki kenan. Mata, wani tambaya kuke so?
Tambaya ta 27.
Tambaya ta 27 kamar an oke ba ansa ba. Aka ce wace sura ce aka maimaita sunan Allah a cikin kowace aya? Akwai suratul Ikhlas, akwai suratul Mujadila, akwai suratul Mumtahana, akwai Fatiha.
Mujadala.
Masha Allah. Sun sake lashewa su ma. To maza, wace tambaya kuka ɗauka? Tambayoyin sun kusa ƙarewa.
24.
24. Aka ce wace sura ce ake kira amaryar Alƙur'ani? Akwai suratu Yasin, akwai Jin, akwai Rahman. Muhammad.
Suratul Rahman.
Masha Allah. To, mata, wani tambaya kuka ɗauka?
19.
19. Aka ce surorin da aka saukar a Makka guda nawa ne? 80, 80 shine 80 ko? 85, 86, 87.
85.
Masha Allah. To maza, tambaya ta ku ce. Akwai ta 16, akwai ta 20, akwai 18, akwai 26.
Na 26.
26. Wace sura ce aka haramta gulma a cikinta? Akwai Munafiqun, akwai Nuh, akwai Zalzala, akwai Humaza.
Humaza.
Anya ba Munafiqun ba ne? Kana jin an ce Munafiqun.
Humaza ne. Humaza ne.
Kar ya je ya kada ku fa, duk kun yadda? To shikenan. Sun ce. To masha Allah. Mata, tambaya ta ku ce. Na nawa kuke so? Akwai na 13. Shi ma ba ansa ba. Na 18? Na ta 18 aka ce surori da suka fara da harafi ɗaya. Suka fara da harafi ɗaya kawai. Irin su Qaf ko irin su Nun.
Guda uku.
Surori haka ne. Saura muku tambaya ɗaya ku mata, maza saura muku tambaya biyu. To. Maza, Menene tambayanku? Akwai na 16, akwai na 13. Wani tambaya kuke so? Na 13. Adadin annabawa nawa ne a cikin Alƙur'ani? Annabawa nawa aka ambata a cikin Alƙur'ani? Ko da yake kar bai ɗaga hannu ba, kar in yi muku.
25.
Kar ya je ya amsa muku ba daidai ba ku ce na sa shi ya ansa kuma bayan bai ɗaga hannu ba. Wataƙila bai sani ba ne ko? To, tambayanku na ƙarshe mata. Wani tambaya kuka ɗauka?
16.
To, 16 aka ce wace sura ce Ummul Qur'an? Akwai Baƙara, akwai Yasin, akwai Fatiha. Amina, a'a. Aka ce akwai Baƙara, akwai Yasin, akwai Fatiha.
Ummul Qur'an.
Eh.
Fatiha.
Ɗazu a can an ce wacce ce Fatiha, kin ce Fatiha, yanzu ma a nan Fatiha ce?
Ummul Qur'an.
Eh. Fatiha ce, kin tabbata? Ku kun yadda Fatiha ne?
Eh, ita ce.
Ta ce eh ita ce, ina irin bittakid ɗin nan. To, mun yadda. Tambayan ku na ƙarshe maza, wanda baku da wani choice sai tambaya ɗaya da ta rage, wanda ita ce tambaya ta 16. In karanto muku ita ko kun yafe ta a tashi a haka? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Mun ce dama kowane group za su amsa tambaya 15 ko? Wace sura ce Ummul Qur'an? Irin kusan dai tambayar wannan ɗin ne. Muhammad.
Suratul Fatiha.
Akwai Bakara, akwai Yasin, akwai Fatiha.
Suratul Fatiha.
Fatiha kai ma? Fatihan ce kuwa? To shikenan. Ku kun yadda? To shikenan. Aiku akwai matsala a nan. Gashi nan an gama quiz, maza sun ci 30 ɗinsu, mata ma sun ci 30. Lallai wannan competition ɗin yayi competition. Amma dai tambayoyin sun yi sauƙi ne sosai ko? Ko? Ta yanzu yaya za a yi? Bari a yi raba gardama ko? Tunda kuɗin, ko da yake bari mu gani, bari mu duba skills ɗinku na leadership. Bari mu ga shawarwari tunda muna da ɗan sauran lokaci. Bari mu ga maharat ɗinku a leadership. Mu ga waye zai ba mu shawara. Yaya za mu yi? Gashi mata sun samu cikakken amsoshi, maza ma sun samu cikakken amsoshi. Yaya za mu yi? An ce lokaci ma zai ƙare yanzu. So mutum ɗaya a mata ta ba mu shawara. Amina, yaya za a yi?
A faɗi wani tambayan da bai cikin paper, question paper ɗin. Tambayan da bai cikin question paper ɗin a faɗo shi. Mata biyu sai kuma maza biyu.
Masha Allah, wannan ma it's a beautiful idea. Maza ku kuma fa, wa zai ba mu shawarar me za a yi?
A raba kuɗin biyu a ba mata daban a ba.
Masha Allah. To kun ji abubuwan da suka ce ko? Mata sun ce a faɗi wani tambaya a wajen waɗannan tambayoyi da muka yi. Idan mata sun ci, kuɗi ya zama na mata. Idan maza sun ci, kuɗi ya zama na maza. Su kuma maza, iyayenmu, shugabanninmu ko, sun ce tunda kuɗin dama 2,000 ne, kuma akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza, kuma kowaye ya ci daidai, a raba kuɗin kawai biyu. In ma 2,000 ne guda ɗaya, a yaga shi guda biyu, a bawa mata rabi, a bawa maza rabi. Su to muna da shawarwarin nan guda biyu. Su waye suka tafi da shawarin mata? Mu ga hannunsu a sama. Babban magana. Su waye suka tafi da shawarin mata? Dukan ku kuka ɗaga hannu? Ya subhanallah. Su waye suka tafi da shawarin maza? To aka ce majority carries the vote. Ko? Ba ni so in faɗi ra'ayina Amma tunda mun ɗaura kiyasinmu akan ku da kanku ku zaɓa, kuma mata sun fi yawa a ra'ayin da su da kansu suka kawo, saboda haka hakan za mu yi, duk da cewa dai lokaci yana yi mana barazana. Amma ni a nan an bani wani wannan ne don ban yi tunanin da kaina in ƙirƙiro wani tambaya ba. Amma bari mu gani. Bari in mana wannan tambayan: wani sura ne a tsakiyar cak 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 ɗin Alƙur'ani? Wace sura ce take tsakiyar cak cak cak? Wannan tambayan ku ne mata.
Suratul Kahfi.
Masha Allah. So ku kuma maza, ku kuma tambayar da zan baku, wace tambaya ce ma zan baku wanda zai ɗan yi sauƙi kamar irin nasu? Su fa maza ba su yarda da wannan shawarar naku ba. Ku kuma maza, wace sura ce inda aka yi maganan, ko da yake in na ce haka kuma kaman ban yi muku adalci ba, saboda ina maganan fassara ne ko kuma ma'ana wanda ba lallai kun sani ba. Wace sura ce take magana akan yaƙi? To ko kuma bari in yi muku haka, in ba ku tambaya kwatankwacin nasu: wace sura ce sura ta shida a cikin Alƙur'ani ko kuma ta huɗu a cikin jerin Alƙur'ani? Kun gane?
Eh.
Wace sura ce?
Suratul Nisa'i.
Masha Allah. To kun ga kaman abin da muke so ba za mu same shi ba. Ƙarshen ta dole mu raja. A'a, lokaci yayi. Lokaci yana yi mana barazana, saboda haka ina jin daga ƙarshen ta za mu tafi da abin da mazan suka ce, duk da cewa su ne mafi ƙanƙanta. Ina fata kun ɗauki haka, iya adalcin da zan iya yi kenan ni a matsayina na ɗan adam, ta yiwu na yi kuskure. Amma saboda lokaci yana yi mana barazana, bayan da za a yi mu sake kawo su tambayoyin, ta yiwu a iya ce don na ga dukan ku zakakurai ne. Ko? To, gara kawai mu raba kuɗinmu mu huta. Kar mu yi ta kace na ce ko? To, masha Allah. Ni na ga wani abu, mata don su suna da yawa. Kun gane lissafin? To shine matsalar. To wa za ta yi representing mata ta zo ta karɓi kyautanku? Kamar ma ba sa so. Bari mu haɗa wa mazan kawai, tunda sun ce sun yafe ko? To a za a karɓa. To masha Allah. Wa zai karɓi na maza? Kaga su da suke so su suna cefane sun tashi da wuri. To masha Allah. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ina fata kun ji daɗin abubuwan da muka yi, kuma kuma kun yi musharaka da mu da gida. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.